Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙu. Mun zo muku da laƙani na farraƙu mujarrabi mai ƙarfin gaske. Abin da ake nufi da farraƙu shine raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da mace, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. In aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, sai aka fahimci a wannan soyayyar nasu ba alkhairi, za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, sai ya zama yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana zuwa mata da waɗansu irin ɗabi'u munana marasa kyau. Za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, suke yin abokantaka, sai aka fahimci a wannan ƙawancen, a wannan abokantakan ba alkhairi, za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, sai aka fahimci a wannan abokantakan nasu ba alheri, za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, ko yaron yake cutar ubangidan, ko ubangidan ne yake cutar yaron, za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na farraƙu mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙu mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma abin da ake nufi da farraƙu shine idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, sai aka fahimci a wannan soyayya da suke yi ɗin babu alkhairi, akwai wani abu da ake tunani maras kyau tsakaninsu, za a iya yin wannan sirrin don a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan da ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake zuwa mata da waɗansu irin ɗabi'u munana marasa kyau, ko yake zuwa mata da waɗansu munanan halaye marasa kyau wanda dai shari'a ba ta yarda da su ba. Wato za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu ba alkhairi, za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji, ko ubangida da yaronsa, sai aka fahimci a wannan na namiji da namijin akwai wani abu da suke wanda dai ba mai kyau ba ne, to za a iya wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma kana da ɗa ko kina da ɗa, ɗanka ko ɗanki yana yawo da mutanen banza, za ku yi wannan sirrin domin ku raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, ko yaron yake cutar ubangidan, ko ubangidan yake cutar yaron, za a iya wannan sirrin domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin farraƙu ne mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in ba a yi shi ba, amma in dai an yi wannan sirrin farraƙun don raba saurayi da budurwa, to fa za su rabu. In an yi don raba da mace da namiji, to fa za su rabu. In an yi shi don raba mace da mace, za su rabu. In an yi shi don raba namiji da namiji, za su rabu. In an yi shi don raba ubangida da yaronsa, to fa za su rabu. To 'yan uwa, waɗansu suna ta cewa me yasa ba ma faɗan yadda ake yin sirrin. To gaskiya mun fahimci wasu na yin sa ba bisa ƙa'ida ba, to shi yasa gaskiya ba ma ma faɗa mu. Yauwa, gaskiya mu ba za mu faɗi ga yadda ake yin sa ba har sai mutum ya shaida mana ga akan abin da yake so. In mun ga wannan abin ya dace, ya kamata, ya cancanta, to in kuma mun ga abin bai kamata ba, bai dace ba, bai cancanta, dama mu faɗa ma balle mutum ya ji Insha Allah. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka, samun mijin aure ga mace budurwa ko bazawara, masu neman haihuwa maza da mata, duka muna ba da taimako na samun haihuwa insha Allahu ta'ala. Kuma sannan waɗanda suke da matsala na rariyar hannu muna ba da taimako. 'Yan kasuwa maza da mata muna ba da magani na kasuwa da yardar Allah. Sannan kuma ko idan kana bin wani bashi ka yi ka yi yaƙi biyan ka, ko kina bin wani bashi kin yi kin yi yaƙi biyan ki, to duka muna ba da taimako wannan ɓangare insha Allahu ta'ala. Ko kuma mutum ne zai ne yana neman aure ko yana kasuwanci, yana zai fara kasuwanci, yana so a mar istihara ya ga da alheri ko babu, duka muna yin wannan insha Allahu ta'ala. Kuma musamman mutanen Nijar su Libya, duka muna muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya insha Allah. In Allah ya taimake mu, bisalam.